Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 24. Daga nan kuma suka ci gaba da fira, shi kuwa Usman wurin abokin shi Nuru ya nufa. A falo Hajjaji kuwa cikin zurfin tunani, Abba ya bi bayan Usman da kallo, a hankali ya sauke ajiyar zuciya. Sannan ya kalli Hamma Umar cikin nutsuwa. Shi kuwa Hamma Umar kansa ya sunkuyar. Kai Abba ya juya ya fuskanci Daɗi da Hajjaju. Ajiyar zuciya ya kuma yi, sannan cikin yanke hukunci ya ce, "Ɗan uwana Husaini da mahaifiyata, ku zama shaida a gare ni. Na ba da auren Ummul Khairi ga ɗan uwana. Na ba wa Umar auren Ummul Khairi. Ku sani, na ba shi aurenta, na kuma yanke hukuncin za a yi bikin nan da wani ɗan lokaci domin aurar da su ga juna. Shi ne mafita da za mu sama musu." Daɗi kam da Hajjaji kallon Abba suke cikin jin daɗi. Daɗi sai murmushi yake yi, ita kuwa Hajjaju kai take ta jinjinawa. Gaba ɗaya sai farin ciki ya cika zukatansu. Shi kuwa Hamma Umar tunda ya ji furucin da Abba ya, gaba ɗaya ya ji jikin shi na rawa, gaban jikin shi kaf kamar an sassare su. Sai zufa ya ji yana keto mai ta ko'ina. Ido ya ɗago ya kalli iyayen nasa, sai kuma a take ya ji wata iriyar kunya mai tarin yawa ta rufe shi. Nauyin Abba ya ji gaba ɗaya ya kama shi. Cikin tsananin kunya ya sunkuyar da kansa ƙasa. Yatsun hannunsa ya rinƙa murzawa tare da yin shiru, sai bugun zuciyarsa da ya tsananta. Daɗi ne ya kalle shi cikin kula ya ce, "Faruk, ka ji ta inda Allah ya kawo mana mafita ko? Tunda dama kai tunaninka matar da zaka aura ta kasance mai tausaya wa Usman, ta taya ka kula da shi, kar ta zo ta raba ka da ɗan uwanka. Kaga a sauƙaƙe ita Ummar yar uwarsa ce, kuma koyan tana kula da shi." Shiru ya bai ɗago ya kalli Daɗi ba, sai gyaɗa mashi kai yake. Haka yasa Abba ya zuba mashi ido cikin kula ya ce, "Faruk." Shiru bai amsa ba, sai gyaɗa kai ya kuma yi alamar amsawa. Shi ma Abban kai ya jinjina tare da ƙara kiransa a karo na uku ya ce, "Faruk." Jin Abban na ta jera mashi kiran ne yasa ya ɗago kansa kaɗan cikin raunin murya ya ce, "Na'am Abba." A hankali Abba ya ce, "Faruk, ɗago kanka ka kalle ni." Kai ya jinjina a hankali ya ɗan kalli ƙanin mahaifin nasa, sai ya kuma yin ƙasa da idanunsa. Kafaɗar shi Abba ya dafa, murya a tausashe ya ce, "Faruk, kai daban ne a cikin yaranmu. Kowa da halinsa, kowa ana fahimtar ina ya dosa, amma kai haka Allah ya halicce ka, kana da zurfin ciki, ba a gane abin da kake so da abin da baka so, kuma bakinka baya furtawa. To ka sani, duk da haka ba zan cutar da kai ba, dan kafin ka zama maraya mu muka zama marayu, kuma dan uwan mu abbanka shi ya zame mana uwa da uba. Bai rage mu da komai ba, yakan haƙura da farin cikinsa don ya sama mana farin ciki. Haka zai sa Faruk ba zan ƙuntata rayuwarka ba. Yadda Ummul take yata, haka kai ma ɗana ne, jini na ne, ni da mahaifinka uwa ɗaya uba ɗaya. Faruk, ina son ka san da bana yi wa 'ya'yan cikina. Faruk, ni uba ne a gare ka, kuma aboki, kuma amini, kuma mashawarci. Faruk, ba zan yi maka dole ba sai da saranka. Kar ka ji kunyar shaida min baka son Ummul. In har baka son ta, ka gaya min, dan ba zan yi maka auren cushe ba bare na dole. Ka furta min kana son Ummul ko baka son ta." Kai ya rinka jujjuyawa yana sauke numfashi. A ran shi yake juya kalaman Abba, a fili kuwa cikin raunin murya ya ce, "A'a, a'a Abba, a'a, ba kaina nake tunawa ba Abba. Ummul ba ta suna, ko cikin yayinta ni daban ta ɗauke ni, kuma gashi tana da wanda take so. Abba, me za a ce wa Mustapha? Ummul da Mustapha nake tunawa, kar sanadina a cutar da su, hakan zai sa Ummul ta ƙara tsanata. Ba na son na zama baƙin jakada a rayuwar Ummul da Mustapha." Sai kuma ya shiru yana murza yatsunsa tare da kamo lips ɗinsa na ƙasa yana ɗan ciza. Abba da Daɗi kuwa ido suka zuba mashi, yayin da Hajjaji kuwa gaba ɗaya take kallon shi da siffar mahaifin shi. Umar Faruk shi haka Allah ya yi shi, baya son shiga haƙƙin kowa. Kai Abba ya jinjina, sannan ya ce, "Faruk, amsa min tambayata, shin kana son Ummu ko baka son ta?" Kai ya ƙara sunkuyarwa cikin cushewar tunani. A ransa yake tuna, "Abba, ya zan yi in kalli tsabar idanunka na ce ba na son ‘yarka ta cikinka?" A zahiri kuwa kai ya girgiza, murya a raunane. A hankali ya ce, "A'a Abba, ya zan yi in ƙi ‘yar uwata?" Nan yana ajiyar zuciya Abba ya dare, sannan ya kalli Daɗi cikin jin ƙarfin gwiwa da kara ya ce, "Husaini, ina nema wa ɗana Umar Faruk auren ɗiyarmu Ummul." Marmashi Daɗi tare da yin hamdala ya ce, "Na ba da auren Ummul ga ɗana Umar Faruk." Hajjaji ko murmushi ta da hamdala, sannan ta sanya alkhairi a cikin abin. Shi kuwa Hamma Umar kai ya ɗago a hankali ya ce, "Abba, na gode, Daɗi, Allah ya biya ku." Da sauri Abba ya ce, "A'a Faruk, godiya kuma a tsakaninmu? Ai nauyinmu ne muke saukewa." Kai ya kuma sunkuyarwa, murya a raurane.
Ya ce, "Abba, ya za a yi da Mustapha? Abba, me za a ce wa Mustapha? Abba, ya Ummul za ta ɗauke ni?" Gyara zama Daddy sannan a natse ya ce, "Faruk, wannan magana ba mu gaya maka ita ba har sai da muka je muka samu iyayen Mustapha, muka yi musu bayanin Ummul za mu ba da ita ga ɗan uwanta. Alhamdulillah. Iyayen Mustapha masu mutunci ne, sun fahimce mu, inda a nan take suka kira Mustapha a gaban mu aka yi mashi bayani. Tabbas Mustapha yana son Ummul kuma ita tana son shi. Dan Mustapha ya san haka, dan tun da mahaifin shi ya mishi bayani, Mustapha kuka yake tamkar yaro, amma kuma hakan bai hana shi ya fahimci abin da muke nufi ba. Don haka ya ce ya ji kuma ya yarda, amma don Allah kar a hana shi zuwa gun Ummul, tunda ba a san rubutaccen al'amari da zai wakana ba. Ya ce zai ci gaba da neman ta, in ita rabon shi ce za ka bar mashi ita. Haka yasa yake zuwa gunta har yanzu, kuma mun ce kar ya gaya mata. Ya kuma yarda, mun kuma ce ya rage kiranta da zuwa, duk ya yarda." Allah sarki Umar Faruk mai sadaukar da farin cikinsa ga wani. Gaba ɗaya sai ya ji ya tsana kansa, dan yana ga ya shiga hurumin wasu, ya tsaga soyayyarsu. Gaba ɗaya jikin shi ya mutum. A haka suka tashi taron su. Daddy ya tashi ya koma gidansa, shi ko Abba ya yi part ɗinsa a falo. A falon shi ya samu nan ne tana zaune riƙe da carbi. Hankalinta na kan TV, tana kallon tashar Sunna TV. Zama ya gefenta cikin sakin fuska da halin girma. Ya kalle ta tare da cewa, "Khadija, rage sautin tibin nan, akwai maganar da zamu yi." Cikin girmamawa ta rage sautin, sannan ta jiyo gare sa cikin nutsuwa ta ce, "Fatan alkhairi." Kai ya jinjina cikin girma da isa da gidansa. Ya shaida mata yadda suka yi da ‘yan uwan shi kaf, sannan ya dora da cewa, "Kin ji hukuncin da muka yanke." Shiru da na ta cikin zillumin abin da zai biyo baya. A hankali kamar cikin rashin fahimta ta ce, "Umar ko Usman?" Cikin zuba mata ido ya ce, "Umar dai, ba Usman ba. Ko kina da magana ne?" Kai ta juya yayin da idanunta suka yi tab da kwalla, cikin sanyi ta ce, "A'a, me zan ce, babu komai sai fatan Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sa sanadin haka zumunci ya ƙara ƙarko." Sai kuma ta yi shiru sannan ta ce, "Lalle Mustapha ya yi halin kirki." Sai kuma ita Ummu. Cikin kula Abba ya ce, "Ummul kam ai dole ta bi umarni na." Kai nan ne ta gyaɗa tare da zillimi. Daga nan kuma suka ci gaba da firar yadda bikin zai kasance. Shi kuwa Hamma Umar, su Abba na fita ya koma kan tirisita ya kwanta, ya yi shiru. Tafin hannun shi ya sa ya rufe fuskarsa. Gaba ɗaya zuciyar shi ta tushe, ta cika da tausayin Mustapha da Ummul. Shi kam gani yake tabbas ba a yi musu adalci ba. Da ya rumtse idonsa sai ya riƙa ganin yadda Mustapha ke kallon Ummul zuwan shi na ƙarshe. Hajjaja ce ta matso shi gefensa ta zauna a hankali ta ce, "Umaru Faruku, farin cikinka iyayenka ke biɗa, shi yasa suka yanke wannan hukuncin da su sama maka daɗin rayuwa. Bakin ka suke yi ba." Ido ya ɗan buɗe sannan ya ce, "Na sani ba sa nufin cutar da ni." Daga nan kuma ya miƙe jiki a mace ya ce, "Sai da safe, Allah ya ba mu alkhairi." Faɗinsa yana baya yana zuwa ya samu Usman yana kwance sanye da tiriwatarsa a jikinsa. Matsoshi a hankali ya kalli biyayyen nasa, ganin yayi barci ne, ya jawo blanket ya rufa sa. Sannan ya addu'a ya shafa masa, sannan ya je ya yi wanka ya alwala ya zo suka kwanta. A hankali Abba ya kammala shirye-shiryen auren Ummul da Umar, hatta kayan ɗakin Ummul ɗin Abba ya haɗo mata a Saudiya. Babu abin da ya rage. Abin mamaki shi kam Hamma Umar daga ranar ba su kuma maganar da su Abban ba. Abin da ke bashi mamaki kuwa, hatta kayan ɗakin an kai shi gidan da yake zama a Damaturu. Cikin gidajen ma'aikatan an shirya komai tsaf, babu abin da ya rage da babu a gidan. Hatta kicin ɗin an shirya komai tsaf. Ita kuwa Ummul duk abin da ake ba ta da labari. Shakuwa tsakanin Hamma Umar da Usman kuwa kullum karuwa yake. Hatta Umar sam baya yarda ya kwana a Damaturu. Yana tashi daga ofis nashi zai kama hanyar Potiskum. Ummul da Mustapha kuwa suna soyewa son ransu. Shi ma Mustapha har manta maganar su Abba yake wasu lokuta. Yau Juma'a tun da safe Ummul ta tashi da ciwon cikin da marar ta kaɗan kaɗan. Haka yasa bata samu ta yi aikin da Hamma Umar ya kindaya mata ba. Shi ko Umar Faruk tun da sassafe ya shirya tsaf shi da Usman. Ti kawai suka ɗan sha sannan suka fita a tare. Usman ya nufi wurin aikinsa, shi ma Hamma Umar ya nufi cikin Damaturu. Kasancewar yau Juma'a ce, aikin babu yawa sosai. Karfe 11 na safe kiran Adam ya shiga wayar Hamma Umar ɗin. Yana ɗagowa ya ce, "Adam, ya aka yi ne?" "Yauwa Hamma Umar, dama Abba ne ya aiko ni da masu gyaran labulaye, ya ce a canza labulayen. To mun zo kuma baka gida, gashi gidan a rufe." "Oke, ga nan zuwa. Yanzu ku jira ni kaɗan, bari in ƙarasa aikin nan tare za mu koma cikin Potiskum ɗin." To, ya ce, sannan suka koma cikin mota suka zauna. Jimawa kaɗan Hamma Umar ɗin ya iso, ya buɗe musu gidan nashi suka shiga.
A take sai Abdul suka canza labulayen gidan kaf, sannan suka kimtsa komai, suka shimfiɗe kafet masu laushi da taushi. Gaba ɗaya gidan ya ɗauki ƙamshin da sheƙi, ga ƙamshin sabon fenti, ga ƙamshin sabbin kayan ɗaki. Kasancewar Hama Umar ma ma'abocin tsafta da ƙamshin ne, komai ya ras, sai sheƙi da ƙamshin yake zubawa. Shi kam Hama Umar yana tunanin me Abba yake shirin yi, tunda ya san har yau Ummul bata san da zancen ba. Haka dai ya bar abin a ransa tunda shi ba shi da yawan magana. Sai Abdul na gamawa suka ɗauki hanya tare da Hama Umar. Suna zuwa gida sallar Juma'a suka tafi. Bayan an taso masallacin ne Dr. Umar ya wuce kemis ɗinsa. Abba kuwa da sauran gida suka dawo. Ita ko Ummul zuwa yanzu ciwon cikinta ya fara tsananta. Tana zaune a falo nan ne tana ɗan juya kai. Aliyu ya shigo falo. Kalanta ya cikin kula ya ce, "Sannu Anti Ummul, ko in je in kira Hamma Umar ɗin ne?" A ɗan walice ta harare shi ta ce, "Barni in mutum." Dariya tsokana yayi sannan ya ce, "Ki je, Abba na kiranki." Da sauri ta ɗan zaro ido gami da dafe ƙirji cikin tsoro ta ce, "Ni da gaske Abba na kira na?" "Yi wallahi da gaske ne." "To menene dan Abba ya kira ki jiya da kike zare ido?" "A'a wallahi Aliyu, Abba baya kira na, ko batun makaranta ne nan ne yake gayawa ta gaya min. Ni dai na ji tsoron kiran nan nasa." "To koma dai menene, ki je ma ji daga baya," cewar Aliyun kenan. A bakin ƙofar falo Abban ta tsaya tare da yin sallama. Dadi ne ya amsa tare da cewa, "Ummul, na shigo." Kai ta sunkuyar cikin jin tsoro ta shiga a hankali. Can gefen Daɗi ta zauna yayin da zuciyarta ke lugude. A hankali ta gaida su sannan ta ce, "Abba, Aliyu ya ce kana kirana." Kallonta ya cikin ƙaunar ‘yar tasa a hankali ya ce, "Eh, ina kiranki." Sai kuma duk suka yi shiru. Can dai Abba ya gyara murya tare da cewa, "Ummul, ni waye ne a wajenki?" Kai ta ɗago cikin ƙarin firgici a hankali ta ce, "Mahaifina." Kallonta ya kuma yi sannan ya ce, "A duniya bayan mahaifiyarki akwai wanda ya fi na son ki?" Baki na rawa ta ce, "A'a, babu." "Na tabbatar kina da sanin cewa shari'a ta bani damar zaɓa maki mijin aure ko?" "Eh," ta bashi amsa hawaye na bin fuskarta. Shi ko gyaran murya yi sannan ya ce, "Abin da ban sani ba, ko za ki iya min biyayya kan zaɓin da na maki?" Zuwa yanzu kam ta kasa magana, sai kai take gyaɗawa tana wasa da yatsunta. Cikin bada umarni Abba ya ce, "To na yi miki miji. Ki yi biyayya a kansa, ko ba na raye shine mijinki. Mahaifiyata da ɗan uwana su ne shaida. Na ba da aurenki ga ɗan uwanki Umar Faruk." Kalaman Abba sun mai da Ummul kurma, sun sa ta wani irin razani da firgici. Gaba ɗaya jikinta rawa yake, bugun zuciyarta kuma kamar zai ballo ya fito waje. Kunya ya yi mata wani irin nauyi. Cikin rawar baki ta ce, "Hamma Umar Faruk?" Kai Abba ya gyaɗa mata tare da cewa, "Eh, shi ɗin dai." Hannu ta sa cikin tsoro ta kama kanta. Ta buɗe baki za ta yi magana, Abba ya dakatar da ita cikin tsuke fuska ya ce, "Tashi ki tafi, bana buƙatar jin komai daga gare ki. Ba shawara bace ba, umarni na ne wannan." Tana ji Abba na cewa tashi, amma ta kasa ko ɗaga yatsar ta ne. Sai da ta ji ya zuba mata tsawa, cikin firgici ta miƙe ta fita. Tana fita kai tsaye faɗin nan ne ta nufa. Tana zuwa a falo ko ta samu siya Usman, siya Adam, ya Sadiq da Aliyu. Kai tsaye cikin bedroom ta shige. Usman na binta da kallon ganin yadda take a firgice. Tana zuwa ko ta zauna gefen nan ne da ke kan sallaya. Cikin wani irin yanayi ta kifa kanta kan kafafun nan na. Cikin cushewar sauti ta saki wani irin galabaitaccen kuka mai cike da tausayi. Kuka take yi mai tsama zuciyar mai sauraro. Kukan take yi da sauti. Nan ne kam tana ganin haka ta san me ya sanya ta kukan. Gaba ɗaya sai zuciyarta ta cika da tausayawa 'yar tata. Siya Usman kuma suna jin kukan da take cikin sauri suka shigo ɗakin. Cikin tarin tausayawa Usman ya zauna gefenta, baki na rawa ya ce, "Ummul, me ke faruwa? Me ya same ki? Me ke miki ciwo?" Ba amsa sai kukan da take yi. Nan ne kuwa tsuke fuska ta cikin faɗa ta ce, "Ke ni tashi a kaina, tunda abin naki iskanci ne. Ana miki magana kina kukan banza, ba za ki yi magana ba?"